Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Alhassan Ado Doguwa ya ce ina nan akan bakata, abinda aka yi a kotun koli na bawa Abba kujerar gwamna a Kano ba Allah ne ya yi ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kalar ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dan majalisar wakilai daga jihar Kano Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa yana kan bakansa kan maganan da ya yi kan hukuncin kotun koli na bawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf nasara ba daga Allah bane, duk da ayoyin Alkur'ani da Sanata Kawu Sumaila ya jawo masa da nufin yi masa gyara a kalamansa. Dan Ado ya ce ilimi kogi ne, musamman ilimin addini. Ya ce ba hukunci aka yi a kotun koli kan shari'an zaɓen Kano ba, illa dai an yi maslaha da yarjejeniya, kuma wadda aka yi yarjejeniya da su suka ci amana. Ga kaɗan daga cikin bayanin Alhassan Ado Doguwa kan lamarin.
Magana mun je taro a Kano. Da yake mutane akwai masu karamar fahimta. Shi kuma addini kogi ne. Idan ka san basin mi'ara, wataƙila baka san alif lallam haƙuri ba. Shi ilimi na addini a koda yaushe ka fahimci iya abin da ka sani ne ka bashi. Mun yi taro a gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Nake bayani cewar dukkan al'amura da ka gani na rayuwa a gun mumini ɗan adam, to akwai abin da in ka gan shi zaka ce min inda lahi, daga Allah yake. Akwai kuma abin da in ka gan shi zaka ce wannan ya barranta, ba daga Allah yake ba. A matsayin mu na musulmi kuma muke da kyakkyawan ilimi na fiqh da ɗan fahimtar da muka yi wa addini, ai mun yarda cewar siffofin Allah da sunayensa ɗin nan 99 ɗari ba ɗaya, da siffofi da malamai suke cewa Allah na da siffofinsa, babu inda aka siffanta Allah da zalunci, babu. Babu kuma inda aka bayyana Allah a matsayin sunayen nan nasa masu tsarki da zalunci. Kuma na tambaya yanzu ma ina so in tambaye ku, dan Allah dan Annabi, an yi hukunci a kotun matakin farko, ta ba mu nasara. An yi hukunci a kotu mataki na biyu, ta ba mu nasara da sahihan alƙalai. Dan Allah dan Annabi, abin da aka yi a kotun ƙarshe na kotun ƙolu, adalci aka yi ko zalunci? Dukkanin kunan kun yarda an zalunce mu? Kun yarda zalunci ne?
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.